Jikar Baushe kashi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Jikar Baushe, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda a yanzu na fi ƙarfin duk wani surkullenka domin Ubangiji na yana tare da ni. Ina mai kiranka kai ma da ka shigo zuwa wannan addini na gaskiya, domin ni na jima da ganin haske, tuni na bar hanyar bata. Kai na dawo in kira ka ne tare da Hassan, mu gudu tare mu tsira tare. A shirin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jikin Baushe ciri ya dinga ɗauka lokaci ɗaya, mafarkin da ya jima yana yi akan Hussein ya fara dawo mishi sabo dal. Waye saka ka a wannan addini? Don na san kaf mutanen garin nan ba sa yin shi, hasali ma sun kyamaci duk wani mabiyin wannan addinin. A cikin jeji na haɗu da wani dattijo wanda a haka har muka saba. Bautar da nake riskar shi yana yi ita ta ƙara samun son ci gaba da zuwa wurin shi. A haka har ya rinjaye ni na musulunta. Ina kira a gare ku kai da ɗan uwana da ku shigo cikin wannan addini na musulunci domin ribata. Kasa magana Baushe yayi domin dai ilahirin jikin shi baki ɗaya ya mutu. Ta wace hanya zai raba Husaini da wannan duniyar? A hankali ya miƙe tsaye tare da furta, ka je, zan yi tunani akai, amma ka yi min alƙawarin ba za ka faɗa wa kowa ba har sai na gama tunanina. Na'am. Yayi da wannan magana domin zuciyarsa ta gama sakankancewa Baushe zai amshi addinin tsira, addinin gaskiya. Sai dai da ya san irin shirin da yake da tun wuri ma ya gudu daga garin ma ba tare da ya zauna ba. Bayyanar ciki a jikin matar Hassan ita ta ƙara saka farin ciki a zuciyar Baushe, musamman ma da ya tuna burin shi ya kusa cika, kasancewar za ta yi ciki na mallakar wannan duniya da duk mutanen da ke cikinta za su dawo suna ƙarƙashin ikonsa. Shawarwari yadda zai raba tagwaye da wannan duniyar ya fara, domin muddin in suna raye ba burinsa babu inda zai kai. A wani yammaci mai cike da hadari, iska na kaɗawa a hankali, alamar ruwa ne yake gab da saukowa a lokacin. Gauron numfashi Baushe ya sauke tare da ƙarfafa zuciyar shi a bisa ƙudurin da yake da shi. Ihu Riyalatu ta kwala tare da fitowa a gigice tana neman taimako. Lam'una da bacci ya fara fisgarta ce ta fito a guje. Hassan da fitowarsu kenan a bayi da sauri ya tarbe ta yana tambayar ba'asi. Ta kasa magana sai kuka da take faman sharɓa ga hannunta da ke zubar da jini a lokacin. A rikice suka hau tambayar ta, amma sam ta kasa ta yi musu magana. Da ƙyar suka samu ta buɗe baki, zai kashe ni, zai kashe ni. Ita ce kalmar da ta faɗa suka ga luhu ta yi baya. A rikice suka ɗebo tuwa tare da shafa mata, sai dai tun bayan farkawar ta kuka take ga wani irin zafi da jikinta ya ɗauka tamkar an kunna mata wuta a jikin. Ku raba ni da gidan nan, Husaininka kashe ni zai yi, ku raba ni da gidan nan, Husaininka kashe ni zai yi. Ba Hassan kaɗai ba, hatta Husaini da ke a wurin sai da ya firgita. Zai kashe ki? Me kika yi mai yake ƙoƙarin raba ki da wannan duniyar? Ina zaune sai gani ne ya faɗo da wuƙa yana ta zazzare ido. A firgice nake tambayar sa lafiya, sai ce min yayi wai in bashi abin da ke ciki na ko kuwa ya kashe ni. Kafin ankara ya kawo min hari da wuƙar da ke a hannun shi. A guji na fara neman taimako, sai dai tuni wuƙar ta yi nasarar yankan hannuna. Wani irin jajur idanuwan Hassan ɗin suka rikide tamkar ma ba shi ba. Lokaci ɗaya duk jijiyoyin da ke kansa suka tashi sama. Husaini da ya jima da yin mutuwar tsaye jin abin da take faɗa mamaki bai gama kashe shi ba sai da ya ji Hassan ya ɗauke shi da wani bahagon mari hagu da dama a lokacin. Me na yi maka a wannan rayuwa da kake ƙoƙarin ganin bayana? Matata kake ƙoƙarin kashewa? Kasa magana Husaini yayi domin dai jikin shi ya gama bashi wannan duk shirin Baushe ne. Baushe da ke can gefe dariyar mugunta yayi cikin ranshi. Domin ga dukkanin alama yau burin shi ne zai cika, kasancewar ya haɗa su faɗa kuma yana mai tabbatar da cewa dole ɗaya kashe ɗaya. Ganin irin shakar da ya yi masa ya saka Baushe shiga tsakiya tare da umartar Husaini da ya bar gidan gaba ɗaya, kada ya sake ganin koda mai kama ma da shi a nan garin, tunda dai abin da ya aikata kenan. Tafiya yake ba tare da sanin inda yake saka kafar shi yake ba. Ashe akwai mahaifin da zai iya ƙulla wa ɗan cikin shi sharri? Wannan wace iriyar rayuwa ce muke cikinta ya Allah?
Wannan wace iriyar rayuwa ce, wace iriyar hanya ce Baushe ya ɗauka? Baushe ba cikakken mutum ne kuwa ba. Na fi tunanin shaiɗani ne ya zo a wannan siffar mutane, amma tabbas Baushe ba mutum ba ne. Aka yi ci gaba da nausawa a cikin jeji ba tare da sanin ina kafar shi ke sauƙaƙa ba. Yana tafiya yana ta tunani, ya rasa ma ta ina zai kama. Raɗaɗi da ya ji mai dirar mikiya, raɗaɗi ne da ya masa dirar mikiya ya saka shi ambatar sunan Allah tare da runtse idanuwan shi da suka fara hasko mai komai bibbiyu a lokacin, kasancewar ya jikkata iya jikkata. Kecewa da dariya Baushe ya tare da zaro sayitacciyar wuƙa ya sake luma mai ita ta baya ta bullo ta gaba. Cikin ƙarfin zuciya Husaini ya juyo tare da sakin yaƙe wanda ya fi kuka ciwo ganin wanda ke ƙoƙarin tura shi babban birni, wato lahira. Ka yi mamaki ko? Ko dan na san ma ba za ka yi mamaki ba, domin kai ma ka shiga addinin da ka samu ƙarfin tsafi fiye da ni. Ko dan ma mu aje wannan zancen a gefe domin lokacinsa ya jima da wucewa. A yau na cika burina na biyu na kawar da kai daga wannan duniyar tare da datsa tsanarka a cikin zuciyar ɗan uwanka ta yadda har abada ba zai taɓa neman ka ba. Shi ma ina nan zuwa kan shi domin burina ba zai taɓa cika ba in har ko biyun kuna raye. Kasancewar dole kawai sai kun mutu, a nan ne burina zai cika. Jinin da ke zuba a jikinsa ne ya saka shi ganin Baushe na koma masa bibbiyu. Daga nan dai bai sake sanin ma me ke faruwa ba, sai buɗe idanuwansa ya gan shi a tsakiyar jeji, ga ruwa ana ta tsalawa kamar da bakin ƙwarya. Da ƙyar cikin azabar da yake ji ya miƙe dafe da cikinsa yana ta ɗaga yana kallon bishiyoyi har ya tsinci kanshi a bakin titi. Gudun da motar ke shararawa ne ya saka matuƙin ya kasa control ɗin motar har sai da ma suka bugi mutumin, ya yi tsalle tare da faɗuwa ƙasa tim. Baushe kuwa tun daga ranar ya fara ƙirga kwanakin cikin Riyalatu. A ranar da cikin ya cika wata 9 cif, a ranar cikin dare naƙuda ta taso mata babu ƙaƙƙautawa. Keɓantacciyar unguwan zoma da ya tanada ce ta domin amsar haihuwar. Sai dai ta jima ba ta haihu ba sakamakon diyar ƙafafuwanta ne suka fara fitowa. Da taimakon diyar ƙafafuwanta ne suka fara fitowa. Da taimakon Baushe aka samu ta haifo diyarta ɗiya mace, sai dai tun bayan faɗowar yarinyar ba ta yi kuka ba, sai fama rarraba ido take tamkar ma ba jinjira ba. Bayan an gyara uwar da diyar Hassan ne ya shigo a lokacin. Hannun shi na kirma ya ɗauki diyar tare da jin hawaye na wanke mai fuska a lokacin. Kin iso duniya a lokacin da na rasa komai nawa dan uwa tare da mahaifiya. Yau ne nake jin na samu farin ciki mara adadi wanda zan iya sadaukar da rayuwata saboda shi. Ƙara ya saki tare da rirriƙe jinjiran da ke ƙoƙarin kubce mishi. Wuƙar ya sake zarewa tare da daka mai ita a ƙahon zuciya. Ƙasa ya yi tare da ƙara rungumo jaririyar a hannun shi. Idanuwansa na zubar da hawayen baƙin ciki. Riyalatu kuwa kuka ta fashe da shi tare da rirriƙe Hassan a lokacin. Ganin za ta ɓata mai rai ya saka Baushe fisgarta ya jefar da ita a gefe. Diyar da ke a hannunsa ya ƙwace tare da miƙawa Riyalatu ita. Jinin Hassan da ke a jikin wuƙar ya zuba a bakin jinjirar. Lokaci ɗaya ta tsandara wani kalan kuka tamkar ba jinjirar da aka haifa yanzu ba. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ka takewa Husaini baya. Zan aika ka can inda ya tafi. Sannan abin da ya faru da Husaini ni ne nan na haɗa, ba Husaini ba ne ke ƙoƙarin kashe matarka. Ni ne nan wanda ya haɗa komai domin ganin na raba ku. Daga ƙarshe burina ya riga da ya cika, domin dai in har zan kashe mahaifina da matata domin cikar wani burina, to babu wanda ba zan iya kashewa a duniya ba, wai don ni na haife shi. Murmushin baƙin ciki da takaici ya sanya lokaci da idanuwansa suka rufe, ya daina jin wani komai na daɗi a duniya. Sai dai lokacin da Baushe ya juya, san ma babu Riyalatu a wurin. A firgice ya fito, sai dai babu ita babu Lambuna, dukansu ba sa nan. Sai da na ce miki mu gudu amma kika ƙi ko? Yau gashi nan ya kashe miki miji a gaban idanuwanki, ba wai ba kya gani ba. Lambuna ki tafi, ni ba zan iya ci gaba da gudu ba, na san ba zai kashe ni ba. Ko dan jikarsa da ke a hannuna. Kada ki tafi ki bar ni, ki zo mu gudu a tare, na roƙe ki yake ‘yar uwata. Duk iya ƙoƙarinta na ganin ta janyo hannun ‘yar uwarta abun ya cutura. Yarinyar da ke a ƙirjinta ta ƙara rikidewa gam tare da tura ƙanwarta da ƙarfi, jin alaman ya kusa cin musu akan ta tafi. Wukar da ke a hannun shi ya ɗaka mata tare da yin jifa da ita can gefe. Kada ka kashe ni, Kada ka raba jinjirar da bata san komai ba a cikin wannan duniyar da mahaifiyarta. Kecewa da dariya Baushe yayi tare da fisgo Riyalatu. A tunaninki sai kina raye ne za ta rayu? Tabbas kin yi kuskure in dai kan kika ce za ki rayu da ita, domin abu ɗaya zan bar ki ki rayu da jinjirar nan, shine ki shayar da ita har zuwa lokacin da zan fara cimma burika na akanta. Muddin kika ce za ki sake ƙoƙarin guduwa, abun da ya faru da ƙanwarki to shine zai faru da ke. Cikin kuka ta zube bisa gwiwowinta riƙe da jinjirar. Ka taimaki rayuwata, kada ka raba ni da abu ɗaya da na mallaka, ita ce komai nawa. Na yi maka alkawari ba zan sake ƙoƙarin guduwa ba. Bai ce mata uffan ba, sai ma mika mata wani ruwa da ya cikin farin koko. Farin ƙoƙo. Kada ka kashe ni. Na yi rantsuwa da tsafin ba zan sake guduwa ba. Kada ka kashe ni. Na yi rantsuwa ba zan sake guduwa ba. Mahaukaciyar tsawar da Baushe daka mata ce ta saka ta haɗe wannan sauran magana da ke bakinta, bata furta su ba. Babu musu ta amshi ruwan tare da shanyewa. Biyo bayana. Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Baushe. Tamkar raƙumi da aka haka ta biyo bayan nashi. Bayan sun isa gida, amsar jinjirar yayi tare da ɗura mata wani baƙin abu a baki. Kuka take tamkar ranta zai fita, amma sai da Baushe ya ga ta haɗiye shi sannan ya miƙa wa Riyalatu ita, wadda tun bayan shan farin ruwan nan da ta yi ta ji ta mamanta wasu abubuwa, wasu kuma ko da ta tuna ma ba za ta iya jayayya ko masa musu a kansu ba. A cikin daren ya ƙwace ɗiyar, bata kwana wurinsa ba. Haka ta kwana ita ɗaya tare da jin wani abu ya tokare mata zuciya, kukan ma ta kasa, sai fuskar mijin da ke mata gizo ga kuma ‘yar uwarta da ya kashe, amma ta kasa komai domin a yanzu ko haɗa idanuwa ba ta iya yi da Baushe. Washe gari duk al'ummar ƙauye ya haɗa domin ya yi musu sanarwa, sai da wurin ya yi tsit sannan ya fara bayani kamar haka. Na san labari ya riske ku cewa na samu ƙaruwar jika daga ɗana Hassan ko? Sai dai abun baƙin cikin da nake don sanar da ku shine Lam'una ƙanwar Riyalatu ta bi dare ta kashe min ɗana Hassan, saboda tun asali ashe ita ta so ta aure shi, shi kuma ya auri yayarta. Yana kawowa nan surutu ya kace mai kowa ya hau surfa albarkacin bakinsa, maganganu ake ta yi. Yanzu haka gawar ɗana na cikin bukka, ita Malam Una na kashe ta, don haka daga yau a daidai wannan lokacin na saka dokar hana fitowa muddin dare yayi. Duk wanda bai ji ba ya sake ya fito, to yayi kuka da kanshi in har ya kuskura ya fita a cikin dare. Sanin halin Baushe ya saka babu wanda ya masa gangancin fitowa. Tun bayan saka dokar da yayi, bincike yayi sosai akan Husaini domin dai ya tabbatar shin yana raye ko ya mutu. Sai dai abu ɗaya yake gani, wato Husaini ya jima da barin wannan duniyar. A haka ya ci gaba da renon samu cikin rashin tausayi da zallar zalunci irin tasa. Domin tun bayan da ta fara tafiya ta koyi duk wani salo na mugunta da tsafi, babu abun da ta bari game da abun da yake koya mata sai ma zarta shi da take ƙoƙari ta yi. Haka ta taso ba tare da kowa ko aboki ko abokiyar mahaifiyarta. Daga ita sai mahaifiyarta kaɗai ke ƙaunarta, sai kuma Baushe, domin kaf garin kowa tsoronta yake yi, musamman ma wanda ya san lokacin da aka haife ta da kuma abubuwan da suka faru lokacin da aka haife ta. Ajiyan zuciya Baushe ya sauke tare da kallon Asim. Tsit wurin yayi cike da tsanar Baushe, musamman Asim da ya ji shi ne wanda ya kashe mai mahaifi. Amma in haka ne to ya aka yi aka haife shi? Kamar Momi ta san abin da ke cikin zuciyar Asim, hawayen da ke fuskarta kawai ta share tare da kallon Baushe a lokacin. Na jima ina jin labaran mugaye, amma kai naka labarin ya sha bamban da na saura. Ka kashe mahaifinka, matarka, ‘'ya'yanka, anya akwai zuciyar imani a tattare da kai kuwa? Ta ƙarasa magana hawaye na bin fuskarta a lokacin. Ya kai wannan bawan Allah, yanzu duk ka bi ka aikata waɗannan abubuwa ne saboda kawai kwaɗayin duniyar da zaka iya barinta a cikin saƙon ɗaya. Anya kuwa ka san girman zunubin da ke tattare da kashe rai kuwa? Me ya ruɗe ka? Wani irin mahaukacin buri ne haka da kai wanda ya kai ka ga kashe duk wani ahalinka? Malam ya ƙarasa magana cikin zallar damuwa da tashin hankali wanda yake tattare da ita. Burin da ba zai taɓa cika ba kenan, kamar yadda Bagauda ya faɗa maka, waɗannan su ne za su zama ajalinka. Riyalatu ta ƙarasa magana tare da nuna masa su samu. Momi ce ta fara magana tare da share hawayen da ke kan fuskarta a lokacin. Na san har yanzu cikin mamaki yadda Husaini ya rayu kake ko? To wannan kaɗan ne daga cikin ikon Allah Subhanahu wata'ala. A cikin wani dare wanda Ubangiji ya ƙaddara mana shine mafarin ƙaddara.
Bayan dawowar mu daga ƙauye ni da su Dada a hanya da ɗaya dare ya yi mana. Ganin irin iskar da ake saka ake yi ne ya sanya ni tsala gudu, sai dai kafin ma in ankara na kaɗe wani bawan Allah da bama da tabbacin mutum ne ko aljani ko kuma ma ɗan fashi. Tsuru-tsuru muka yi, kowa ya kasa fitowa a cikin motan kasancewar a halin da ake ciki. Ni ce wadda na yi ƙarfin halin fitowa, sai dai halin da na ga yana ciki shi ya tabbatar min da ya rasu. A kiɗime da ta fito tana tambaya ta ba'asi, sai dai ganin halin da yake ciki ya saka ta taɓa tsintsiyar hannun shi domin tabbatar da cewa yana raye ko kuwa baya raye. Yana da rai. Da ƙyar muka saka shi a mota a lokacin, kasancewar ta tabbatar mana yana da rai. Ba mu tsaya ko ina ba sai asibiti. Da ƙyar suka amshe shi domin dai sun tabbatar mana ba su taɓa irin wannan kes ɗin ba sai da jami'an tsaro. Ba sa yin duk abin da ya shafi irin haka ɗin, dole kawai sai da ma'aikata. Da ƙyar dai suka amince tare da fara duba shi kamun nan a kira ma'aikata su zo daga baya cikin lamarin. Mako 2 muka kwashe a asibiti muna jinyar wannan bawan Allah da tun bayan buɗe idonsa sai dai ya bi mu da kallo tamkar duniya. Mun yi mun yi mun yi, amma abu fa ɗaya yake faɗa mana shine shi bai sani ba. A ranar da muka cika mako 3 cif, a ranar aka sallame mu, sai dai sam Dada bata bayar da goyon baya mu tafi da shi gidanmu ba, cewa ta wai mu dai nemi danginsa mu sada shi ga danginsa shine abun da yafi daidai, ba wai mu mu tafi da shi ba. Ta yaya za mu tafi da shi bayan ma mu kaɗai ke rayuwa tun bayan rasuwar mahaifinmu? Da ƙyar da siɗin goshi tare da saka bakin Luba muka shawo kan Dada. Ta amince za mu zauna da shi, amma fa da sharaɗi da ya tuna dangin shi to za mu mika shi zuwa gare su. Kowa ya yi na'am da wannan magana, sai dai tun bayan komawar mu gida Ubangiji ya jarabce ni da ƙaunar wannan bawan Allah da har yau ba mu san waye shi ba. Tsawon zaman da muka yi da shi kowa ya shaƙu da shi a cikin gida, musamman Dada. A kullum sai sun yi hira, musamman ma da daddare. Abun da na lura da shi, shaƙuwar da muka yi ba shaƙuwa ba ce kaɗai, akwai soyayya a ciki, amma har yau mun kasa faɗa wa junanmu gaskiya. Ana cikin haka mijin Luba ya dawo da nufin mayar da ita ɗakinta, domin Luba duk da kasancewar ta ƙanwata ta yi aurenta tuni, ni ce dai Allah bai kawo min lokacin aure ba. Abin da ya ba mu mamaki, Luba ta ƙi amincewa, rantsuwa ta yi akan babu inda za ta je a rabu da ita. Dada ta yi faɗa, ta yi nasiyar, amma a banza, domin Luba ta ƙi amincewa. Dole dai muka saka wa sarautar Allah ido. Ana cikin haka Abdurrahman, kamar yadda ya faɗa mana sunansa, ya furta min kalmar so, kuma so ba na wasa ba, aure. Ba ƙaramin tashin hankali Dada ta shiga ba lokacin da nake sanar da ita halin da ake ciki, domin ba na ɓoye mata abu in dai kan ya shafi rayuwata. Ba mu san waye shi ba, danginsa, ‘yan uwa, babu wanda muka sani. Zinatu, ki ƙara tunani dai ko? Kada mu ɗauko wa kanmu kara da kiyashi. Zaman aure ake magana wanda muke fata in aka yi mutu raba ne. Mu ma aje maganar dangi, wace sana'a ma yake da ita wanda zai riƙe aure da ita? In muka ce ba sai mun yi bincike akan lamuransa ba, kasancewar halin da muka tsince shi a ciki. Dada, duk da ban ma san tarihin shi ba, jikina yana bani mutumin kirki ne. Kuɗin gado na su zan bashi domin abokin mahaifinmu ya ɗora shi akan shagona na atamfofi. Kin ga duk taimako kai ne da kai ne. Zai riƙe ni har ma da sauran buƙatunmu insha Allahu. Zinatu kenan. Shi yasa Hausawa suke cewa yaro yaro ne. Abinda babba ya hango yaro ko da ya hau rimi ba zai hango ba. Yanzu idan na amince kika aure shi har kuka samu rabo, me kike shirin faɗa masa masu dangin mahaifin nashi? Me kike son ki sanar da su? Insha Allah zan tuna da komai kuma zai kai mu har cikin danginsa in har ya tuna ɗin. Dada, ke mana fatan alkhairi da yarda ta yadda da addu'o'inki, insha Allahu addu'o'inki ba za su faɗi haka ba. Jikin Dadan ya yi sanyi, ta amince da auren, duk da dai wani tsagi na zuciyarta tana gargaɗinta akan kada fa ta kuskura ta bari a yi wannan auren. Kawu Hadi shine wanda ya shige min gaba sai da komai ya tabbata. A ranar da aka ɗaura aurenmu, a ranar na buƙaci mu koma ɗaya daga cikin gidajen da na mallaka wurin mahaifina. Na ce mu koma can da zama. Tsalle da ta yi ta dire akan babu inda zan koma.
Muna nan tare da ita, gani na tana ganin komai. Ban saba yi ma Dada gardama ba a rayuwa, kasancewarta mahaifiyata kuma tana sani a hanyar daidai. Domin hatta auren nan da a ce ta bani umarnin kada in sake in yi, tabbas da ba zan yi shi ba. Haka rayuwarmu ta yi ta tafiya cikin kwanciyar hankali. Tuni ya fara fita kasuwa, cikin ikon Allah wani irin ciniki ake ba na kaɗan ba. Dukiyata ta ci gaba da bunƙasa cikin lokaci ƙanƙani. Shi kanshi aminin mahaifinmu ya yi mamaki ba kaɗan ba. To, laifin daɗi ƙarewa. Duka duka a nan wurin zamu dakata. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.